Ga APC ta shirya yadda za ta yi ci zaɓe, ga yadda APC ta shirya yadda za ta ci zaɓe, kamar yadda muka karanta a jaridar Sunday Punch na yau. Sun faɗi strategy nasu, materializing counter plan, that is counter measures. Sun ce ga yadda za su ci zaɓe. Wanda ya shirya wannan abun shine Faleke, APC chieftain, tare da haɗin gwiwa chief of staff na shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, da kuma gwamnan Imo State Uzodinma, da kuma Ajimobi Basiru, da kuma su huɗu ne suka shirya cewa ga yadda za su yi. Ba sa buƙatan ƙuri'an arewa maso gabas da arewa maso yamma, wato North West da North East. Suka ce plan nasu shine su samu South South. Idan suka samu South South, suka samu South East, sai suka samu South West, suka samu North Central, wato Middle Belt, ba sa buƙatan ƙuri'an. Ko da sun samu ƙuri'an North West da North East kaɗan, ba damuwa idan sun samu ƙuri'a mai yawa daga kudancin Najeriya da kuma Middle Belt, kamar yadda suka faɗi. Suka ce shirinsu shine sun yi focusing a yankin South South da South East. Last election APC ba su samu ƙuri'a da yawa a South East da South South ba. Ya ce yana ɗaya daga cikin dabarunsu, plan nasu da suka shirya shine gwamnonin South South da suka koma jam'iyyar APC shine su yi delivering ɗin South South, su yi musu delivering South South. Gwamnan APC da suka koma, irin gwamna a yankin Inyamurai, that is South East, mutum ɗaya ne kawai bai koma jam'iyyar, mutum biyu ne kawai ba su koma jam'iyyar APC ba, wato Abia State da Anambra State. Anambra State APGA ne, Abia State ma bai koma ba, shi kuma yana jam'iyyar Labour Party, amma duka sauran duk suna jam'iyyar APC. Sannan South South gaba ɗaya gwamna biyu ne kawai ba sa jam'iyyar APC, wato gwamna Makinde na Oyo da kuma gwamnan Osun State da isa shi kuma yana Accord Party, ya koma daga PDP ya koma Accord Party. Suka ce plan nasu shine kamar yadda Zaka ya faɗi, one of the APC chieftain a North Central, ya ce shugaban ƙasa ya musu komai. Wannan gaskiya ne. Focus ɗin Tinubu shine yawanci manya-manyan juicy position, manya-manyan positions ya ƙwace daga yankin arewa maso yamma da arewa maso gabar, wato North West da North East, duk ya ƙwace ya ba wa mutanen North Central. Misali, APC chieftain an ƙwace daga gun Ganduje an ba wa Mutfwang, mutumin Plateau State. Sannan kuma an ƙwace INEC daga North East an ba wa mutumin Kogi. Sannan kuma SSG, that is SSG, an ba wa mutumin Benue State. Sannan Chief of Army Staff an ba wa mutumin Kogi State. Kusan muƙamin da aka raba a Kogi State mutane sun kai kusan biyar a Kogi State. Target ɗin shi shine ya san cewa mutanen Kogi ba sa relating, wato ba su da that is yare da kuma yanayin al'adansu ba ɗaya da mutanen arewa ba. Amma mutanen Niger State al'adansu da addininsu kusan yana tafiya da mutanen arewa. So ya fi ba muƙamai wa mutanen Kogi saboda mutanen Kogi sun fi dangana kansu da mutanen kudu. Muƙamansu ya fi tafiya Kogi, sai Plateau, sai Benue. So target ɗin APC, kamar yadda na karanta a Punch News, shine su samu Plateau State, su samu Benue, su samu Abuja, su samu Kogi, su samu Taraba inda suke kiran kansu Middle Belt. Sannan kuma su samu yankin South West, sai su samu South South, sai su samu South East. Suka ce sun shirya wannan. Faleke kowa ya san political associate na Tinubu ne tun yana Lagos. Ɗan Kogi State ne, ya yi commissioner a Lagos, Bayarabe ne. Shi ya shirya, ya ce sun gano cewa arewa ba za su yi su ba. Arewa kawai suna yaudaransu ne, kamar Arewa Consultative Forum sun fito sun ce su ba za su yi Tinubu ba saboda Tinubu ya hana su muƙami, federal character. Kar wani ka fahimce ni, kar ka ce wai abin da Tinubu yake yi Buhari ya yi, sai dai wanda bai fahimta ba. A lokacin Buhari, Minister of Aviation babban minista ne, an ba Amaechi. Minister of Work and Housing, muƙami uku aka ba wa Tinubu. Ministry guda uku yana ƙarƙashin Fashola kai, ɗan kudu ne. Aregbesola aka ba shi, Bayarabe ne. Sannan kuma CBN governor Igbo ne aka ba shi a lokacin.
FIRS, Federal Inland Revenue Service, an ba Bayarabe ne. So kusan most of the muƙaman da aka bada a lokacin Buhari ya amfani da federal character ne. Mutane ne ba su fahimta ba, yawancin ministry ɗin nan is being yaran Tinubu ne Buhari ya ba wa muƙamai. So mutanen South Southwest da mutanen South South sun fi samun muƙami daga mutanen North. Shi kuma Buhari ya raba muƙamin nan a 19 Northern State ne. Idan kuka duba Chief of Staff from Kwara State ne ai, from Kwara State ne. So shi Buhari ya raba based on federal character ne. So Tinubu ya fi ba da ƙabilanci fiye da Buhari. So saboda Buhari, in kun duba gani, yankin Yarabawa state guda shida ne, yankin Arewa state guda 19 ne. Amma kuma muƙaman da aka bada a gwamnatin nan, despite state guda shida ne, muƙaman da aka bada ya kusan mutane fiye da 19 state. So kun ga ya yi ƙabilanci, yarensa kaɗai yake so ya raya. Kun gane? Sannan kamar yadda suka ce, sun gane cewa mutanen arewa maso gabas da arewa maso yamma ba za su yi su ba, don haka ba su sa ma mind ɗinsu sosai a, ku ji maganan fa, ba su sa mind ɗinsu sosai a yankin North West da kuma North East ba, saboda vote da za su samu daga North Central shi zai neutralizing ɗin vote ɗin North West da South East, no matter how za su yi winning zaɓe. To amma ku duba abin da Abdullahi Bolaji, spokesman na ADC, ya faɗi. Ya ce APC sun riga suna da wani tunanin cewa tunda dai mutane ba sa son su, mutane ba sa ƙaunan su, sai gwamnoni suna ba wa gwamnoni kuɗi, suna ba su 250 billion su koma jam'iyyar APC, saboda mutanen Najeriya su ga cewa tun kamin zaɓe ai APC za ta yi winning zaɓe tunda suna da governor. Wannan propaganda ne, saboda mutane ba sa tare da shi. Na sha gaya muku wani abu. Obi ya yi winning ɗin Delta State despite that Okowa yana current governor kuma mataimakin shugaban Atiku, wanda Atiku ya ɗauka 2023, amma kuma Obi ne ya winning ɗin Delta State. Obi ya faɗi a zaɓe. In fact, Obi ya samu ƙuri'a da yawa a Delta State fiye da yadda Okowa ya kawo. So don haka kar ka yi tunanin cewa illusion ne cewa wayannan gwamnan APC ne za su kawo. Lagos State fa, Osun State, last election Tinubu ya faɗi a zaɓe a Lagos State, ya faɗi a Osun State. So yanda APC suka shirya winning zaɓe, sun nuna cewa arewacin Najeriya ba su da wani amfani, kuma suna so su cire tunanin mutanen arewacin Najeriya da suna cewa su ne suke da yawa, suna da yawa. Ai ba su da wani yawa, ba su da wani yawa, duk shirme ne, ba su da yawa. Akan idan sun shirya da 'yan kudu, kudancin Najeriya da 'yan North Central, za su iya winning zaɓe. Shi ya sa ma plan ɗinsu shine a dropping ɗin Shettima, a ɗauki Christopher Musa, saboda su samu ƙuri'an Middle Belt gaba ɗaya, su samu ƙuri'an su, sannan kuma da kudancin Najeriya sun yi winning zaɓe. Wannan illusion ne, wannan ba zai kai su ga nasara ba. Bari idan mutanen arewa suka haɗa kanku, za ku ga ruwan ƙuri'a. Allah ya sa mu dace.